Idan kuna rayuwa bisa wannan ƙa'ida, babu wani abu da ba za ku iya ƙirƙira ba, babu wani abu da ba za ku iya samu ba, babu mafarkin da ya fi girma da ba za ku samu ba, babu ƙalubale mai girma, babu mutum da zai tare ku, babu ƙungiyar mutane da za su iya hana ku, babu iyakar samun alkhairi a cikin rayuwarku. Ina yi wa sabbin zuwa barka da zuwa a wannan tasha. Bayan haka, waɗanda muke tare da su tun da, ina ƙara godiya da irin jajircewar ku ta yaɗa bidiyoyina. A yau za mu gwada gano muhimmancin waɗannan ababe guda huɗu waɗanda za su inganta rayuwarku. Shi ne hukuncin IIKT, ma'ana ilimi, imani, ƙoƙari da tarbiyya. Na farko, ilimi shine zai sa ku zama rayayyu. Idan kuna son ku koyi rayuwa ko ku sami matsakaicin rayuwa, iliminku zai ƙare ranar da kuka gama makaranta. Idan kuna son ƙarin rayuwa, to ba za ku taɓa daina ilmantar da kanku ba. Yayin da kuke koyo, to ku koyi gwargwadon yadda kuke samu. Gaskiya ne, amma yana da yawa fiye da hakan. Yayin da kuke koyo, ku kasance masu jagorantar da sanarwa akan abubuwan da kuke so a rayuwarku. Mafi girman damar da za ku samu shine ku kusanci abin da kuke so a rayuwarku. Ku ilmantar da kanku akan duk abin da ya shafe ku da duk inda kuke son ingantawa a rayuwarku. Ku koyi yadda ake fara shi. Ku ba kanku ilimin da ake buƙata don kayar da kowane ƙalubale. Don haka ko da wannan ƙalubalen ya bayyana, to ba za ku ji tsoro ba. Abu na biyu shine imani. Idan ba ku yi imani da kanku ba, kada ku yi tsammanin wani ya yi imani da ku. Kar ku yi tsammanin babban sakamako zai zo ta hanyar ku. Imani ɗaya ne daga cikin rukunan nasara guda huɗu. Domin idan ba aikin imani, to aikin ba shi da amfani, ko kuma ba tare da imanin kanku ba, aikinku zai zama zagon ƙasa ne kawai. Idan kun gaskata cewa za ku gaza, za ku yi ƙoƙarin tabbatar da kanku a cikin hankali. Ku nemi dalilan da ya kamata ku yi imani da kanku. Ban ƙi duk wata nasara da kuka taɓa samu a rayuwarku ba, domin imaninku ya tabbatar da ni akan haka. Halinku da ruhinku, ku sani ko da ba ku yi nasara ba tukunna, za ku yi nasara a nan gaba, domin imani ne yake jagorantar ku a cikin komai. Ku yi imani, tsari ne mai kyau, kuma ku tabbatar da kanku cewa nasararku tana tare da shi. Wannan kuma gaskata wani al'amari ne na lokaci kafin ka ci nasara, kuma zai kasance kawai wani al'amari ne na lokaci wanda yake a bayansa akwai nasara. Abu na uku, ƙoƙarinku. Kuna iya kiransa ruhinku, kuna iya kiransa jajircewarku, kuna iya kiran shi da kyautar kowa da kowa har sai kun yi nasara. Kuna iya kiran shi duk abin da kuke so, amma wannan ba al'ada ba ne. Ana samun matsakaicin mutum mai irin ƙoƙarinku wurin yin tunanin abin da ya dace. Ku riƙe shi, shi ma ƙoƙari ne, domin yana jurewa a cikin samun nasara. Wannan shi ne mutumin da ke yin sabbin ababe ba tare da gajiya ba, amma yana tashi lokaci bayan lokaci don yin wannan ƙoƙarin, lokacin da kamar babu dalilin tashi. Shi ne kashi ɗaya na daren da kuke kwashewa kuna bacci, shi kuma wannan sa'ar ce ta zamo ranarsa. Baya ɗaukar ta a matsayin lokacin hutu, sai dai lokacin aiki, domin babu hayaniyar jama'a a wannan lokaci. Wannan idan kun lura, ai ƙoƙari ne da ba kowa ke iyawa ba. Mutumin da ya sanya ƙoƙari a cikin shekarunsa fiye da baccinsa, shi ne yake samun nasara kowane lokaci. Domin ku duba, duk da babu wani sakamako da ya samu, bai taɓa daina ƙoƙari ba a cikin abin da yake buƙatar samu a rayuwarsa. Baya ihu don neman taimakon wani a cikin lamarinsa, domin ya san zai samu nasara a gaba. Don haka nake cewa ku yi ƙoƙari a kowane aiki da kuka sa a gaba, za ku yi nasara. Rukuni na huɗu shine tarbiyya. Ladabi ita ce ƙaramar kalmar da ke kaiwa ga samun babbar rayuwa. Ku yi tunanin kowane yanki a rayuwarku da ake buƙatar ingantawa. Zan iya ba da tabbacin ba ku da horo akan wannan yanki. Yawancin mutane ba su da horo a cikin abincinsu. Yawancin mutane ba su da horo a cikin ƙoƙarinsu na yau da kullum wajen yin aiki, wajen aiwatar da ayyuka zuwa ga manufofinsu. Yawancin mutane ba su da horo a cikin aikin da suka soma yi. Idan ana maganar cewa su yi bayani ga abubuwan da suka sani, ya kamata su yawaita cewa a'a, domin samun bayanin da ba su da a cikin rayuwa, sha, biki, yawan cin abinci, Duka mun koyo su ne daga manyanmu, kuma tarbiyyar da suka ba mu har yau bata canza ba. To ya kamata har yau mu ba su girmansu domin samun wani bayani da ba mu da shi a cikin rayuwarmu. Kalmar "a'a" ko "ban sani ba" tana amfani da ƙarfi wajen samo bayanai masu amfanarwa a gare mu. Masu ƙarfi ba sa tsoron a bar su a baya, burinsu shine su san abin da ba su sani ba. Hakan ya sa suka tsaya a baya. Wannan tarbiyya ce kuma horo ne da suka samu tun suna yara. Masu neman samun horo na musamman a cikin ayyuka masu girma sukan ce a'a lokacin da suke buƙatar sanin abin da ba su sani ba, ko da an tambaye su ne. Ku haɓaka rayuwa da ladabi, kuma za ku samu duk abin da kuke so a cikin ɗan gajeren lokaci. Ku saita waɗancan bayanan maƙasudin duk abubuwan da ba dole ne ku kasance da su a rayuwarku ba. Ku ba wa kanku dalilin ilmantar da kanku akan duk abin da kuke buƙatar yi don ganin ya faru. Ku kasance cikin shiri don saka ƙoƙari da ake buƙata. Ku faɗi kalmar a'a lokacin da kuke buƙatar sanin wani abu. Yayin da kuka tsaya a gaban masana kuma ku gaskata su, to abin zai faru tare da nuna cewa kuna iyawa. Daga ƙarshe, ku gina waɗannan ginshiƙai don rayuwarku. Idan kun yi haka, ba za ku taɓa karaya ba. Babu wani abu da zai iya girgiza waɗannan ginshiƙai idan koyaushe suna da ƙarfi. Sun kasance masu ƙarfi tare da aiki, ku yi wannan salon rayuwa. Babu komai da zai iya kashe iyakar samun ku.